Mu gan shi din. To, sannu, matso, to matso. Ah, sannu, kai ne kake nufin musulunta? Alhamdulillah. Kana yin wani addini ne da? Wani addini kake yi? Eh? To, addinin Musulunci yana da kalma wadda wanda ya nufi shigarsa yake yin ta, wanda wannan kalma ta ƙunshi cewa kaɗaita Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ba shi da uwa, ba shi da uba, kowa bawansa ne. Wannan shine kalmar ta ƙunsa. Sannan tsage na biyu na kalmar shine cewa ya aiko annabi, sunansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi bayansa. Shine ya zo da saƙo wanda sauran annabawa suka zo da irinsa kafin shi, ana cewa littafinsa Alƙur'ani. Wannan kalmar da za ka yi yanzu ta ƙunshi imani da shi bayan imani da Allah shi kaɗai. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika la.
Wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a yanzu ka zama cikakken ɗan uwa musulmi. Kana da me sunanka da?
Da sunana Moses.
Eh?
Sunana Moses.
To, Musa kenan.
Musa, eh.
To, za ka iya wucewa da Musa, annabin Allah ne muwa da muka imani da shi. Annabi sunanka Musa a yanzu, kuma wanda yake tafiya da kuka zo da shi ya je ya ci gaba da nuna maka yanda ake addini, yanda za ka yi ibada, domin addinin Musulunci bayan kalmar shahada ya ƙunshi wasu abubuwa waɗanda su ne rukunansa na wajibi, sannan kuma yana da abubuwa waɗanda suke sa bawa ya sake samun taraki da ci gaba a wajen Allah. Wannan ka zauna da musulmai na gari su ci gaba da koya maka. Wannan haƙƙi yana kanku, ci gaba da nuna masa harka ta ibada. Zai yi sallar isha'i ko magariba da isha gaba ɗaya a yau, a je sai ya wanka, sai ya sallolin da suke kansa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa basair ay hujjaj, hujjoji masu ganarwa sun zo muku daga Ubangijinku. Sai aka mai da hujjoji, hujjoji abu ne da ba a ganin su, amma sai aka kira su da basairu, kamar irin hujjojin da Allah yake jerowa a cikin Alƙur'ani da yake bayyanawa, ya kamata a ce kowane kafiri ma ya gansu, ya gamsu da su. Wato kamar abubuwa ne a fili, kamar annaha amrun hissi, kamar za a iya taɓa su, hujjojin da Allah yake jerawa kafirai. Allah ce duk hujjoji mun jero muku sun zo muku daga Ubangijinku. Ga hujjoji nan na kauniya, ga sama, ga ƙasa, ga kudu, ga arewa, ga abubuwa na halittun Allah nan waɗanda Allah ba mai jayayya da Allah a kansu. Idan yanzu mutum an ce waye sama, ka ce Allah ne ya ce ba shi ne ba, ya ce to gaya mu wanda ya ba taɓa samun wani yayi duk kafircinsa ya ce shi ya sama ba, ko Fir'auna bai ce shi ya sama ba, ko shi ya ƙasa ba, duk babu wannan. To tunda abu ne an gan shi gashi, kowa bai zo ya ce nasa ba ne, shi ya zo ya ce ni nawa ne, ba sai a ba masa ba. To hujjoji ne bayyanannu ga sunan sun zo muku daga Ubangijinku, in ji Allah. Na ce ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ko ba mai jayayya da ni. To faman absara, Allah ya ce wanda ya gane wannan hujjojin, ya imani, ya bi, fali nafsi, wannan ya kyauta wa kansa.
Bin imani, bin hujjoji na Allah, ka yi imani, to ka ƙara wa Allah wani abu ne? Saboda ka yi imani, me ka ƙara masa? To kafin ba kai ba, kafin kai da ma Allah a kammale yake, da kamala tasa ce ma ya yi ka. Saboda haka faman absara fali nafsi, wanda ya ga ayoyin Allah ya miƙa kansa ya imani, fali nafsi, ya kyauta wa kansa, in ji Allah. Wa man amiya, wanda kuma ya makantar da kansa da gangan ya ƙi ganin hujjojin bayan Allah ya bayyana su, fa alaiha, wannan shi yawa kansa, shi kuma shi ya ɓarau wa kansa alheri kuma ya jawo kansa azaba. Domin sakamakon rashin imanin kanwa zai fada? Allah ne zai cuci dan bai imani ba? Kansa zai gani, zai ga sakamakon rashin imanin nasa. Wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bi Hafiz. Ya rasulullahi, inji Allah, ce musu ni da kuke gani na nan, ni mai isarwa ne, ba ni ne mai gadi ba in ce kuma na isar kuma sai na tsare in ga kun yi ko ba ku yi ba. Oh, mai ganin wannan yana nan yana gani shi. Ni dai in gaya muku na kuma faɗa, yin kuma kun yi ko ba ku yi ba, wannan kuma ya abin nan ɗinku ya danganta gare ku. Mai shari'a ya shar'anta, mai isarwa ya isar, saura me? Saura masu aikatawa su aikata. Zaka Allah ya gama komai, ba abin da bayi za su je su gaya wa Allah cewa ai abu kaza ne yasa ba mu bi ka ba. Ya faɗa, ya faɗi yadda yake so a bishin, ya faɗi yadda zai ka gane da akwai shin, ya faɗi sakamako, ya faɗi komai. Da Allah ya ga dama zai iya cewa ku bi ni, amma kowa ya yi abin da zai yi, a cikin abin da za ku yi zan zaɓi wanda nake so in ga wannan shi ya yi mun. Ai an haɗa abu da wahala. Da Allah bai wannan ba. A ku bi ni kuma ga da abin da za ku bi ni. An miƙo maka abin da za ka yi, to menene kuma abin da ya rage maka? Lalle wannan aya tana nuna cewa Allah ya yanke hanzarin duk wani mai hanzari. Allah ya yanke hanzarinsa, ya ce ya isar da saƙo kuma saƙo ya same shi. Aya abu na biyu da aya take nunawa cewa mu gane cewa duk abin da Allah yake cewa ku yi bayi, ku yi a tsananta har a yaƙi duka, to akan wace fa'ida ce shi a wurin Allah? Ha, faman absara fali nafsi in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun yi kanku kuka yi, wa in asa'atum falaha, wanda ya munana kansa. To saura me? Ba maganar wani abin da Allah yake da shi na amfani a cikin bautar bayin Allah. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Haka bayi su gane cewa ayyuka da ake cewa su yi su ake so a yi wa gata, tunda dai an kero su an kawo su duniya kuma an gaya musu abin da ake so su yi. To Allah na iya yin halitta ya ce kuma ga abin da ake so ta yi kuma ta yi, kuma bai bata komai ba. Ba haƙƙin halittar akan cewa tunda ta yi wai sai ya mata, babu. Da kake zuwa ka sayo bayi, kuɗin da ka je ka sai bayan bawan ka ba, ba wani ka ba ba ka karɓi ba, shi bawan mai nasa a ciki. In ya zo ya dinga maka bauta, yake ya dinga maka bauta, me zaka sai ka biya shi? Bawan ka ne. To bawa ma da ba shi kai ka yi shi ba, ya zan ba shi da haƙƙi a kanka cewa ya yi maka aiki ka biya shi, ko siyansa kai, amma ba shi da haƙƙi a kanka kai sa shi aiki yau gobe jibi gobe, shi ma ya san baya sauraron ka ce ka biya shi. To sai Allah da shi ya ƙera ka daga babu. Saboda Allah ai rahamarsa ce Allah ya ce ni na yi ku, ga abin da nake so ku yi kuma ni ma zan muku. Alhamdulillah. Shi yasa bauta ta Allah ita sharafi ce ga bawa, saɓanin bauta ta wani, wato bawa na wani. Shi duk bawa na wani in ya je ka sayo bawa yanzu, in ya zo ya je ya ma noma, ya ma wanke-wanken gida, ya ma share-sharen gida, ya ma kaza, kai me shi kai kake cin amfanin bawa. A bawa na mutum kenan. Amma shi Allah bawa nasa shi yake cin amfanin ubangijin nasa. Shi ubangijin baya cin amfanin komai gare mu. To sabanin bauta kenan ta bawa, ta bayi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Ai wa kadhalika, ai kamar yadda muka bayyana tasarifin ayoyinmu a cikin wannan sura, mu sarrafa wannan misali, mu buga wannan hujja a cikin wannan sura, nusarriful ayati, haka nan muke bayyana ayoyi a wata sura ba wannan ba ma.
Dan bayi su ji su yi izina. Wali ya ƙulu, kuma muna faɗar ayoyin Ƙur'ani mu gaya wa annabi, ada masa wahayi kamar ruwa, ya ta zubar da wahayi, zance na Allah, kafirai da musulmi kowa yana ji. Linubayyinahu liqaumin wali yaqulu darasta kai, saboda wasu daga cikin su kuma kafirai su ce kai, wannan maganganun da Muhammadu yake yi, su ce masa darasta, ai zakarta ahlal kitabi, da gani wannan ba magana ka bace ba, abota littafi ka je ka zauna da su suka yi maka darasi, ka ɗan gyaggyara, ka zo kake ce mana gashi wannan nawa ne, na karɓo wai daga Allah. Liya ƙulu darasta, mun zuba mun yi ayoyin ne dan wasu su ce ka koyo a wajen wasu. Akwai ƙira'a ta darasta, ko kun zauna kai da wasu ma'abota ko ba ma'abota littafi ba, masana labarai, sun ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa, har ka kai ga inda ya yi daidai ka karɓa, sannan kuma ka zo kake cewa ƙur'ani ne. Wale ƙulu da rasta kenan. To wannan ya faru lokacin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san shi dai bai je wajen kowa ya karatu, ummi ne shi, su ma ummiyan ne, ba masu karatun ba ne ba, amma suka ji manzon Allah na zubar da ainihin ƙira'o'i, ayoyi na Allah, sai suka ce a wannan da gani abin da ya faru, akwai wani bawa rumi, mutumin Rum, yana da karatu irin na da na sauran annaba, littafin annaba duk ya karance su. To wurinsa annabi yake zuwa yake karɓar darasi. Wal yaqulu darasta. To da Allah ya ji wannan sai ya ce ah, to ba su da hankali ne. Lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen wanda suke cewa ka je ka koyo a wurinsa, ai ba bawa ne, ba balarabe ba ne. Kai ko kana zubar da larabci fasaha mai balaga mai isa a cikin azanci. To ina magana da za su yi kuma wannan wani ne ya koya maka? Ai ba zai yi ba. A to shikenan ma, to aje shi wannan din shi ya koya musu ko wani irinsa, to su je su koyo mana. Ba shikenan ba dai magana ta kare. Eh to ka je ka koyo, oh mun gano inda ka je ka koyo, kai wani je ka koyo mana, mu ma mu zo mu yi abin da yake yi. An yi? To ƙarya ne kenan. Ba hakan ba ne ba. Shi yasa ai Allah ya musu ƙalubale. Ce a to kun Qur'anin nan duk da kuke ta ce ku ce akan cewa Muhammadu ne yayi shi ko karɓo shi, to ku zo da irin sa mana gaba ɗaya. A'a ba za ku iya ba, ku zo da sura. A'a ba za ku iya ba, ku zo da komai ma na Qur'ani, ku zo da salansa. Ba wanda aka ji ya zo da shi. To kun san abin da yasa ba a samu Larabawa sun zo sun zano Qur'ani ba bayan Allah ya ce su zo da shi, sun ji a kunnansu? Kun san me yasa? Ko ma abota fasaha da zala'a ne fa. Kun san me yasa? Da mahaukata ne irin haukan na turu, ai sai su je su yo shirme su ce gashi sun yi ko, amma sun san abin da suke. Sun kalli ƙur'anin, sun caje, sun duba, sun ga ya za a yi, suka ga ai ba zai yiwu ba, shi yasa ba a jarraba ba. Ko gane ba? Ai da a gwada a ji kunya ba garka ai ba? A to shi sa ba a yi ba, shi sa ba a yi ba. To
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi, ci gaba da bin ma uhiya ilayka min rabbik ya Rasulallahi, ya annabin Allah, ci gaba da bin abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Me yasa na fassara da ci gaba da bi? Shi kuwa fi'ilin amare ne, bi haka yake. In yanzu kai zan ce wace zan bi abin da ne aka yi maka wahayi, amma annabi sai a ce ci gaba da bi. Me yasa? Saboda to da kafin ita wannan ayar da ake ce masa ittabi din ta zo, da me yake bin? Da can me yake bi kafin ta sauka? Ba wahayin yake bi ba? To ci gaba da bi ya annabin Allah, dama a aikinka ne, abin da kake kai ne, to ci gaba da abin da kake kai. Duk abin da mutum yake yin sa yake kansa, idan aka yi masa umarni aka ce yi, ma'ana ci gaba da yi kenan, saboda dama ba baya yi ba ne aka ce yi. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu, haka Allah ya ce. Sai da ya kira bayi ya ce musu amanu, ya ku muminai, sai ya ce kuma ku yi imani. To ya zaka fassara wannan shi kuma?
Ku ci gaba da imani da ubangijin da kuka yi imani da shi, ku zarce kan imaninku. Da aka aminu din wannan umarnin na biyu, dama sai da ya kira su da amanu sannan ya ce aminu. To umarnin na biyu yana magana istimrari da dawami kenan. Ku dawwama kan imaninku. Haka nan ya annabin Allah, ittabi ma yuha ilayka min rabbik. Suna cewa wani darasta zuwa kai ka karanto wajen wani ko kuma a wajen wani kaji, kau da kai daga wannan, ci gaba da abin da kake. Haka Allah yake cewa ittabi ma uhiya ilayka min rabbik wa a'rid anil mushrikin. Ka kau da kai daga barin mushrikai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da su da shirka su watsar da su, ci gaba da bin wahayinka. Yanzu a cikin nan kai baka ji kanshin lallashi da ake wa annabi Muhammadu ba a cikin wannan ayar? Baka ji hako wannan kanshin ba? Kun san lallai annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin shauƙi ya karɓi zance irin na Allah, ya zo ya isar da shi ga bayan Allah, amma a ce wai wannan zancen ba na Allah ba ne, wai wannan zancen na wani mutum ne, ba zai ɓata wa annabi rai ba? Lallai annabi zai bakin ciki. To Allah sai ya hango bakin cikin da manzon Allah yake yi, ya ce a ya Muhammadu, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ci gaba da bin abin da muka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Sai Allah ma ya ce kamar ma Ubangijin annabi Muhammadu ne shi kadai, ba ce min rabbik ko min rabbik, daga Ubangijinka. Ni ne fa kamar ya ce ni ne fa Ubangijinka, ni nake maka wahayi, ni na san ni ne nake gaya maka. Kakka ji bacin rai da wanda zai ce wani ne yake gaya maka, ci gaba da abin da kake yi. Wa arid anil mushrikina, wannan lallashi ne Allah yake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai rabbaniyai masana Allah anan ne suke cewa dole mai son tafiya zuwa ga Allah ya hau wannan makamu, dole ya isu da Allah shi kadai, ya iradi ga dukkan waninsa gaba ɗaya. Shi sa Shehu Zaruk yake cewa ginshiki na tafiya zuwa ga Allah guda biyar ne. Wato a sashi na tafiya bayan Allah masu son kusanci ga Allah guda biyar ne. In ka riƙe su ka ɗau hanya ka tafi, ba wanda zai kama ka sai wanda ya biyo irin taka hanyar. Na ɗaya, attaqwallahi fi sirri wal alaniya, ka ji tsoron Allah a cikin mutane da in kai kaɗai kuma ga ka gashi, ka zama Allah ne a zuciyarka. Na biyu, ittiba'ur rasul fil aqwali wal af'ali, bin ji da bi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya ce da abin da ya aikata. Na uku, arruju'u ila Allah, komawa ga Allah fil sarra'i wa dharra'i. Ka ji daɗi Allah, ka sha wahala, ka kalli Allah. Na huɗu, arrida bil qalili, ka yadda da ko kaɗan ne, ka ce madalla, na gode, na gode. Na biyar ɗin, al'iradu anil khalqi, kowaye kai masallar gawa baya nan, Allah ne kaɗai mai yi kuma shi ne wanzaje, kuma ba wanda zai maka wani abu in ba shi ba. To kaga wanda ya hau kan wannan dokin ya kage in ya tashi su kuwa ya kage gani? Wani zai kamo shi in ba wanda ya hau irin nasa ba? Eh, ba zai kamo ba, ba zai kamo ba. Allah ya dora mu akai. To.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Har yanzu dai ana kan mataki na lallashi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ai wannan shirkar da suke yi da kake gani ba wai fin ƙarfi na suka yi cewa sai sun shirka dole ni kuma bana so su yi ba. A'a, abin da suka zaɓa kenan na basu da abin da suke so. Law sha Allahu, da ni Allah na so, ma ashraku, da ba su shirka ba. Da na so in shiryar da su, da sai in shiryar da su ko suna so ko ba sa so, da sai sun zama masu tauhidi din, da ba za su yi shirka ba. Ma ashraku, da sai in halicci dukkanin al'umma gaba ɗaya su zama duk mumina, in haka inda Allah yake so haka zai yi. To amma ba haka bane ba. Sunnar Allah ta gudana, ya ce mu mutane ba mala'iku bane ba. Mala'iku dole su ba Allah, haka Allah ya kera su ya halicce su, ba su da two way, one way ne da su. Ba ko ba gane ba, hanyar ɗaya ce tak wanda aka ɗora su kuma babu wata. Mu kuma muna da two way, hanya biyu. Man sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. An ban mu muhtarina, Kasancewa mu masu zaɓi, ko ka zaɓi kafirci ko ka zaɓi kaza. Allah ba so yake yi ya tilastawa bawa sai ya bi shi ba, so yake bawan da san ransa ya ɗauki bin Allah. Ka zo masa da soyayya da kana so, ba wai an tilasta ka ba. In tilasta wace da tuni an inna sha'anu nazil alaihim min samai ayatan fazallat anaquhum laha khadi'in. Inda mun so mun saukan musu da wata aya da za ta diki kansu. A ka manta mutanen Annabi Musa, aka ɗaga dutse da fa ana fauka mutsura, muka ɗaga dutse a saman su, ga dutse gingime mai kamar dala ya rufe ko ina, aka ce yaya ku imani, khuzu ma atanakum bi quwwa, ku karɓa abin da muka baku. Suka ce mun karɓa dole. A to ayin Allah yana son a imani da wajibi da dole ne a yi, to amma ba haka yake so bayi ba waɗanda yake.